A wata ganawa mai sarƙaƙiya, wani saƙo guda ɗaya ya fito fili: Amurka ba za ta kai wa Iran hari ba. Amma a ƙarƙashin wannan saƙo akwai wata guguwar siyasa da ke barazana ga zaman lafiyar Gabas ta Tsakiya. A yayin da duniya ta zuba ido domin jiran wani mummunan yaƙi da ake ganin zai faru a Gabas ta Tsakiya, wani abu ya faru mai ban mamaki tsakanin ƙasashe biyun a bayan fage, wanda ya bar tambayoyi da yawa ba tare da amsa ba. Shin diflomasiyya ta ci nasara, ko ko shirin yaƙin an dakatar da shi ne na ɗan wani lokaci? Wannan shi ne halin da ake ciki a yau. A ranar 11 ga watan Fabrairu, shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi baƙuncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. Wannan ba ziyara ba ce da aka saba gani, ganawa ce da ta ɗauki tsawon sa'o'i 3 cur ana ganawa a sirrance. Ba a bar 'yan jarida sun halarci wannan ganawar ba, kuma ajandar taron guda ɗaya ce, wato Iran. Duk da daɗewar da aka yi ana wannan tattaunawar, sakamakon taron bai yi wa Netanyahu daɗi ba. A cewar rahotanni, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tafi Washington ne da nufin samun goyon bayan Amurka na kai hari kan abokiyar gabarsu. Sai dai, a wani mataki da masana ke gani a matsayin watsi da bukatun Isra'ila, shugaban Amurka Donald Trump ya jaddada muhimmancin mayar da hankali wajen neman yarjejeniya da Iran maimakon ɗaukar matakin soja kai tsaye a halin yanzu. Wannan taro ya zo ne a daidai lokacin da ake cikin tsaka mai wuya. Dangantaka tsakanin Washington da Tehran ta yi tsami matuƙa da gaske tun bayan hare-haren da Amurka ta kai cibiyoyin nukiliyar Iran a watan Yunin da ya gabata, da kuma zargin da ake yi wa Iran na neman mallakar makaman ƙare dangi, zargin da Tehran ta sha musantawa. Wannan mataki na shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauki ma'anoni masu zafi na siyasa da tsaro. Shin hakan na nufin Amurka ta sauya tsarinta na matsin lamba mai tsanani ne? Ko ko Trump yana amfani da wannan dabara ne don nuna wa Iran cewa har yanzu akwai ƙofar tattaunawa kafin a rufe ta baki ɗaya? Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewa ƙin amincewar Trump da buƙatar Netanyahu na kai hari Iran nan take na iya haifar da ɓaraka tsakanin manyan ƙasashen guda biyu, kuma wannan ya haifar da wata tambaya mai muhimmanci: Shin Isra'ila za ta ɗauki mataki da kanta ne idan Amurka tana jan ƙafa? Kuma idan har aka koma kan teburin tattaunawa, waɗanne irin sharuɗa na Iran za ta amince da su bayan shafe shekaru na takunkumai da barazana? Abin lura a nan shine shiru mai ma'ana da ya biyo bayan taron, wanda ya zama babu wata sanarwa ta haɗin gwiwa, babu wani sabon alkawari a fili. Wannan ya nuna cewa ko dai akwai rashin jituwa, ko kuma ana shirin wani babban abu a bayan fage wanda lokaci ne kawai zai bayyana shi. Sai dai bayan kammala taron, shugaban Amurka Donald Trump ya yi amfani da shafinsa na Truth Social wajen bayyana haƙiƙanin abin da ya faru. A cikin saƙon nashi, Trump ya bayyana cewa ya mayar da hankali kan ci gaba da tattaunawa da Iran ne, amma sai dai ya bar wasu ƙofofin matakai a buɗe idan har tattaunawar ta ci tura. Shugaban ya ƙara da cewa ganawarsa da Netanyahu ta kasance mai kyau sosai, amma ya nuna shakku matuƙa kan yiwuwar samun nasara ta hanyoyin diflomasiyya, inda ya nuna cewa shi kanshi yana karkata ga goyon bayan matakan soji idan buƙatar hakan ta tashi. Sannan ya tunatar da cewa kafin yaƙin kwanaki 12 na watan Yunin bara, Iran ɗin ta ƙi amincewa da yarjejeniya da Amurka, lamarin da ya ce bai haifar musu da ɗa mai ido ba. Ya ƙara da cewa muna fatan a wannan karon za su nuna hankali da sanin ya kamata. A ɓangaren Isra'ila kuwa, ofishin Netanyahu ya fitar da gajeriyar sanarwar cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada damuwar tsaro a yayin taron. Wannan shi ne karo na bakwai da Netanyahu ke ganawa da Trump tun bayan hawansa mulki a watan Junairun bara, kuma a kowanne lokaci burinsa shine ganin Amurka ta ɗauki matakin soji mai tsauri kan Iran. A wani rahoto mai alaƙa da taron, kafin ganawar tasu, Netanyahu ya sanya hannu kan wata yarjejeniyar zaman lafiya ta Board of Peace, shirin da Amurka ce ke ɗaukar nauyinsa, bayan makonni na jan ƙafa kafin ya zo ya saka hannu. Wannan shiri na Board of Peace ya haɗa wata ƙungiya da ta haɗa da ƙasashen yamma da kuma ƙasashen Turkiyya da Qatar, waɗanda a baya Isra'ila ta sha sukar rawar da suke takawa a Gaza. Sai dai yayin da ake wannan kai komo a Washington, A can Tehran kuwa, martani ne mai zafi ake mayarwa. Gwamnatin Iran ta yi amfani da bikin cika shekara 47 da juyin juya halin musulunci wajen nuna ƙarfi da rashin tsoro. Dubban jama'a sun yi dafifi a dandalin Azadi, inda suke ɗaga tutoci da rera taken nuna goyon baya ga tsarin mulkin ƙasar. Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya hau mimbari tare da isar da saƙo mai zafi ga Amurka da ƙawayenta. A cikin jawabin nashi, shugaba Pezeshkian ya ce, "Iran ɗinmu ba za ta taɓa sunkuyar da kai ga bukatunsu na wuce gona da iri ba. Iran ba za ta taɓa zuba ido tana kallo ana zalunci da wuce makaɗi da rawa ba." Sannan shugaban ya jaddada cewa shirinsu na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma suna shirye da duk wani bincike, amma ya yi watsi da duk wani yunƙuri na faɗaɗa tattaunawar da ta shafi makamansu masu linzami ko kuma ƙawayensu a yankin. Ya ce matsalolin yankin nan, waɗanda suke rayuwa kaɗai a cikin yankin su ne za su iya magance su. Wannan jawabi na zuwa ne bayan gargaɗi daga manyan kwamandojin sojin Iran, waɗanda suka ce duk wani kuskure da makiya za su yi zai jawo musu darasi na tarihi mai ɗacin gaske. Amma duk da waɗannan kalamai na diflomasiyya da kuma barazana a gefe guda, har yanzu ana ci gaba da gudanar da tattaunawa a bayan fage. Amurka da Iran sun koma teburin shawara kan shirin nukiliya a ƙasar Oman a ranar Juma'ar da ta gabata, karo na farko tun a watan Yuni. Sai dai yayin da ake tattaunawa a Oman, Trump ɗin ya shaida wa kafar yada labarai ta Axios cewa yana sa ran zagaye na biyu na tattaunawar a mako mai zuwa. Amma sai dai ya yi barazanar cewa zai tura jiragen yaƙi na ruwa rukuni na biyu zuwa yankin Gulf don kai hari kan Iran idan tattaunawar ta gaza. Wannan na nuna cewa har yanzu Amurka tana riƙe da sandar duka a hannu ɗaya, yayin da take miƙa ɗayan hannun a matsayin na tattaunawa. A taƙaice dai, abin da ke faruwa a halin yanzu wasan kura da zabo ne tsakanin manyan ƙasashen duniya. Titunan Tehran sun cika da masu goyon bayan shugabannin Iran, yayin da fadar White House ke ƙoƙarin daidaita tsakanin bukatun ƙawayenta na Isra'ila da kuma gujewa yaƙin da ka iya shafar duniya baki ɗaya. Iran tana nuna a shirye take ta kare kanta, tana mai cewa ba za ta tsorata ba. Amurka kuma na nuna cewa haƙurinta yana da iyaka. Sai dai mako mai zuwa zai zama mai matuƙar muhimmanci da gaske yayin da ake jiran sakamakon tattaunawar Oman. Shin za a samu sulhu ne ko jiragen yaƙi da ake turawa za su fara aiki? Duniya ta zuba ido, kuma lokaci ne kawai zai ba mu wannan amsa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.